Auren Kwangila, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu Annabi mu Annabi Rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa sabban sa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na 15. Yayin da littafin da gabata, littafi na 14, mun dakata ne daidai inda Jim ta yi kamar ma ba za ta motsa ba, sai kuma can ta sauke ajiyar zuciya, ta matso kan desk ɗin da ke cike da files da kwamfutoci, ta ce, "Waɗanne files?" Tattara mata su yayi bata, ta yi mishi godiya sannan ya fice. Ita ma fitowa ta yi daga cikin ɗayan ofis ɗin ta nufi ofis ɗin. A'a, littafin da gabata masu saurare, a wurin ne muka dakata. Ta fita daga ofis ɗin ne ta shiga ɗayan ofis ɗin. To yanzu kuma kai tsaye sai mu ce ko? Daga kai ta kalli abin da aka rubuta a sama. The CEO office. Ta daɗe tsaye a wajen tana yunkurin shiga, sai kuma ta fasa. Da a ce mutuwar ta za ta zo a lokacin koko ta ɓace da ta fi murna. Yau za ta yi facing ɗin shi a matsayin boss ɗinta, ita kuma a matsayin sakatare ɗin shi. Wannan wani irin zubar da mutunci ne, eh? Tunawa ta yi da abin da ya faru da safe kafin ta baro gida, kenan dan ya san za ta zo ofis ɗin shi ne ya sa shi mata haka? No wonder, dama ta yi mamakin. Tunda suka yi aure magana ta fatar baki ma bata taɓa haɗa su ba sai yau. Kenan ma saboda ya san za ta zo kamfani ɗin shi a matsayin mai mishi aiki ya sa shi yin hakan ko? Idan ma hakan ne, to ya tanadar mata cin mutunci da ya fi hakan kenan? Cap, lallai za ta iya jurar komai, amma wallahi banda cin fuska. Ba za ta taɓa barin shi ya maida mata abun wulaƙantawa ba ya maida ta. Shakar numfashi ta yi da ƙarfi sannan ta fesar, sannan ta ɗaga hannuwanta ta fara knocking. Sai a na uku ne ta ji an ce, "Yes, come in." Gabanta ne tsananta bugu, hannunta na ɗan ɓare, ta murɗa handle ɗin ƙofar ta buɗe. Tattaro sauran jarumtanta ta yi ta tura ƙofar ta shiga kamar ma wanda ƙwai ya fashe mata a ciki. Babu abun da ya canza a ofis ɗin, yadda ta san shi yana nan yadda ta san shi tun farkon zuwanta. Kasa ƙarasawa ta yi ta ja ta tsaya a bakin ƙofar, zuciyarta na dukan tara tara. Ji take kamar ma ƙasa ta buɗe kawai ta haɗe ta ta huta ma da wannan rayuwa. Wannan zubar da mutunci da me ya kama? Duk abin da ya yi mata tabbas ita ta siya da kuɗinta. Da wani ido ma za ta kalle shi, da wani ido ma zai kalle ta? Yaya ma zai fassara ta? Eh? Jin shirin yayi yawa ya sa ta ɗagowa ta ɗan saci kallon shi, ta ga ta dai gan shi kansa na kan assistant, bai ma dami da niyyar shigowanta ba. Ajiyan zuciya ta sauke sannan ta ida tattaro kuzarinta ta ƙarasa cikin ofis ɗin. "Good morning," ta faɗa cikin natsuwa. Cak ya tsaya da typing ɗin da yake, ya kasa ci gaba saboda muryarta da ta yi mishi dirar miki a kunnuwa. Ɗora files ɗin ta yi saman tebul ɗin sannan ta ce, "I was told to bring these files to you. Your signature is needed." Ta faɗa cikin natsuwa, amma deep down she is dying. Juyawa ta yi saurin saurin yi ta nufi hanyar ƙofa. Ɗagowa yana kallon ta, sai dai har ta kusa kaiwa bakin ƙofar hakan ya sa shi dakatar da ita da "Wait." Cak ta tsaya tana runtse idanuwa da ƙarfi, zuciyarta kamar ma za ta faso ƙirjinta ta fito don bugawa. Ganin bata da niyyar juyawa ya sa shi cewa, "Who are you?" Yawun bakinta ta ji ya kafe, ji take kamar ma ta ɓace ɓat daga ofis ɗin. Da ƙyar ta tattaro yawu a bakinta ta haɗiye sannan cikin calm voice ta ce, "I'm your new secretary." Yes, ita ce, tabbas muryarta ce. Ba zai taɓa ƙin gane muryarta ba. Kallon bayanta yake don still dai bata juyo ba. Duk da bai cika ƙare mata kallo ba, amma still dai ya san wannan jikin jikinta ne. Ganin ta ci gaba da tafiya za ta fita ya sa shi cewa, "Stop," da ƙarfi. Ji ta tsaya again ba tare da ta juyo ba. Cikin kufula ya ce, "Come back here." An zo wajen, dama abin da take gudu kenan. Facing ɗin shi, bata ji tana ba ta jin ma za ta yi facing ɗin shi. Her emotions won't let her. Hawaye ta ji suna neman tararraba mata idanuwa, ta yi saurin maida su. Ta yi wa kanta alƙawarin duk rintsi duk wuya ba za ta taɓa barin shi ya ga weak point ɗinta ba. Juyawa ta yi a hankali ta kalle shi, suka haɗa idanuwa. Dom. Gabansu ya faɗi gabaki ɗayansu, yayin da Asharaf ya yi mutuwar zaune a wajen yana kallon ta baki buɗe. Ƙarasa ta ya har gaban tebul ɗin shi, fuska babu yabo ba fallasa tana kallon shi. "What? What the hell are you doing here?" Fuskar ta normal ba tare da ta bayyana yanayin da take ciki ba ta ce, "Sorry, ban yi introducing ɗin kaina ba. I am Miss Saudat Shamsu by name. You are new secretary." Ta faɗa cikin mugun wayan cewa wanda ka san yau dai dama kamar dai yau dai ta fara sanin shi. Sakale yayi da baki yana kallon ta don he is totally ma specialist ma. Ba tare da ta nuna damuwa da tsare ta da yayi ba, ta ci gaba da cewa, "Today is my first day. Guess I have a lot to handle. Zan je in haɗa shim of work." Tana kaiwa nan ta juya ta nufi ƙofa cikin takunta na ƙasaita ne ko na menene. "What?
What the hell is going on? Hannunta na bari ta jawo landline ɗin da ke kan tebul ɗin shi. Ya daddana lambobin landline ɗin ofis ɗin Sadiq. Fita ta ta rufo ƙofar ta jingina da ita, hannunta dafe da ƙirjinta tana numfashi sama-sama alamar ta ji jiki. Ita kaɗai ta san jarumtar da ta yi wajen facing ɗin Ashraf. This is the Ita kaɗai ta san jarumtar da ta yi wajen facing ɗin Ashraf. This is the toughest time ever in her life. Sai ta gama dawowa daidai sannan ta miƙe daga jikin ƙofar ta wuce jiki a sanye ofis ɗinta ta buɗe ta shiga. Tsayawa ta yi tana bin tsararren ofis ɗin da kallo, wanda desk ɗin da ke daga gefe ma cike yake da kwamfutoci, ga files da scripts a gefe a jere gwanin sha'awa. Tsaki ta ja don babu abun da ya burge ta a ciki. Ta ƙaraso ta zauna akan kujerar da ke facing ɗin desk ɗin. Ringing ɗin landline ɗin ya dakatar da shi daga rubuce-rubucen da yake. Saurin toshe baki yayi yana kumshe dariya ganin boss ke kira. Sai da ya daidaita natsuwar shi sannan ya ɗaga wayar. "Hello, get the hell here now." Duk aka katse kiran. Murmushi Sadiq yayi don dama dai ya san za a rina. Murmushi Sadiq yayi don dama ya san za a rina an saci zanin mahaukashiya. Mahaukashiya kan mahaukashiya kai. Tashi ya gyara suit ɗin shi sannan ya fito. Ta ga fitowar shi amma sai ta kau da kai ta fara plugging ɗin socket ɗinta na system ɗin da tana yi, tana dai kallon shi ƙasa-ƙasa har ya shiga ofis ɗin. Da sallama ya shiga ofis ɗin, ganin yanayin fuskar Ashraf ya sa shi kusan kecewa da dariya. Matsewa ya yi ya ƙaraso cikin ofis ɗin. "Good morning. Kaga, riƙe gaisuwarka, Mr. Man. What the hell did you think you are doing?" Ya faɗa cikin ɗaga murya da irin gadara. "Menene? Don kai? Ha. Kafin ni sanin dalilin zuwan kana yi." Ya sake katse shi a fusace. "Sa, don sami, ka kira ni da Ashraf ɗina malam. Uban wa ya saka ka ɗaukar ta?" Ya faɗa cikin tada jijiyoyin wuya kamar ya shaƙe shi. "Ashraf, just shut up. Yanzu ka je ka rubuta mata takardar sallama shi kai dan iska kawai." "Wata Ashraf, me haka dan Allah? At least dai ka saurare ni mana. Na gama magana, ka ji ko? Amma kai, get out." "A'a, eh, out." Shiru Sadiq ɗin yana kallon shi cikin ido da alaman shi ma fa ya fara fusata. "Me kake jira? Set out." "Ba zan fita ba, zo ka fidda ni idan ka isa. Wai za ka dinga yi mini tsawa? Who did you think you are?" Ya faɗa shi ma cikin ɗaga murya. "At least ka tsaya ka saurare ni mana. Kwana 2 fa da ya ɗan vacancy letter babanta ya kira ni akan ma na ɗauke ta aiki. I was shocking ni ma a lokacin, amma daga baya dai na ga ai mu ma wani opportunity ne a gare mu na tracting ɗin shi. Na san yana da wata manufa bayan dalilin da ya karanto mini na ɗaukar ta. Hito ba mu san shi ba ne? Ba mu san ma me yake ƙulla ba ne? Wannan ita ce fa and the fastest means na cin mishi. Kai ma fa ka cunkushe, kwakwalwarka ta cunkushe. Za ta baka haka, amma I'm a mistake." Ya ƙara shi zancen yana maka mishi wani mugun kallo. "Ko ma menene, ba zan yi aiki da wannan aljanar yarinyan ba, ka ji na faɗa ma. Ita waye ce? Kai, da kake ta wannan maganganun ma an tambaye ka. An gaya maka ita ɗin da sarranta ta zo? She's forced. Kamar yadda aka tilasta maka wajen ƙaddaran aurenka. To bayan haka ko kallo ma baka ishe ta ba, kai ma ka sani. Kuma kafin ma ka kira wani da aljani ka fara duba mirror tukun. Hi, what your boss? I am still your boss. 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 My ass. Na bi boss da gudu ko? Idiot." Ya faɗa yana nufar ƙofa. "Ka je na yi suspending ɗinka, sai na neme ka barin gaya ma. Sai ka zo ka fidda ni ɗaya." Ya fita yana bugo ƙofar da ƙarfi. Bin ƙofar yayi da kallo, ya san Sadiq ya kai bango ne. Shi dama bai iya zuciya ba, kamar da yadda yake da wuyar zama haka yake da wuyar sauka. Tsaki ya ja ya koma ya zauna yana wuce. Jin an buɗe ƙofa ya sa ta ɗagowa. Gani ta yi Sadiq ne ya fita daga ofis ɗin. Taɓe baki ta yi ta ɗauki ta kau da kanta kawai. Kamar ma zai wuce sai kuma ya dawo ya knocking akan glass door ɗin ya tura ya shiga. Ko ɗagawa ba ta yi ba bare ma ta kalle shi, typing kawai take cikin ƙwarewa. "Is everything alright? Ko akwai wata matsala?" Ba tare da ta kalle shi ba, idanuwanta akan screen ɗin kwamfuta ta ce, "No," a taƙaice. Bai sake cewa komai ba, juya ya fita don dai ya lura ita ma yar shan ƙamshi ce na bugawa a news. Da harara ta bi shi don shi ma dai haushi yake bata da ba kaɗan ba yanzu. Cikin ƙwarewa ta tsara Cikin ƙwarewa ta tsara scheme ɗin, sannan ta fara printing ɗin appointment letters da ta gani tuli guda a email, har tana mamakin uwar me ma zai musu da za su yi ta banko mishi wasiƙar neman izinin ganin shi. Sai da ta yi printing ɗin 15 tana bi according to the date, sannan ta tsagaita haka nan, ta duba agogo ta ga ɗaya saura. Tattara takardun ta yi ta tashi ta fita ta nufi ƙofar shi ba don ranta ya so ba. Sau biyu ta yi knocking amma babu amsa, hakan yasa ta murɗa handle ɗin ƙofar ta shiga da sallama. Yana zaune kan kujerar shi ya aza gwiwar hannun damar shi da ke riƙe da biro bisa tebur, yana taunar murfin biro ɗin a hankali alamar nazari. Tunda ta shigo ya kafe ta da idanuwa har ta ƙaraso gaban tebur ɗin cikin salon tafiyar ta na yanga. Duk da ta takura matuƙa da tsare ta da idanuwa da yi, hakan bai sa ta nuna ba. Ƙarasowa gaban tebur ɗin ta yi ta ga ko taɓa files ɗin da za su da ɗazun ta kama bai yi ba. Ɗaura takardun hannunta ta yi akan tebur ɗin. "This is the scheme," ta faɗa tana tura mishi. "And these are some of the appointment letters. The one to be attended shall be indicated. Na ga wasu har da ma na last week. There are two meetings tomorrow ma. Ɗaya joint meeting ne na Adams and Co. Company. Ɗayan kuma partnership meeting. Ga su nan dai a wannan takardar." Ta faɗa tana faɗa da ɗaiɗai da ɗaiɗai tana tura masa takardar. Shi dai tsayawa yana kallon ta yadda ta wani yi fuskarta ta kwararo zance kawai take a hankali. Ba tare da ta sake cewa komai ba ta juya ta fara tafiya. "Wow, bravo," ya faɗa yana tafa hannayen shi. Cak ta tsaya, bugun zuciyarta na tsananta. "So, are you this shameless? Na san kuma gaba kuka. Na san kunya gaba kuka bata ba baya ba, amma ban taɓa tunanin rashin kunyar har ta kai haka ba." Ji ta yi gabaki ɗaya jinin jikinta na kafewa yayin da wani ɗaci-ɗaci ke ziyartar maƙoshinta. Ji ta yi jinin jikinta na kafewa yayin da wani ɗaci da ke ziyartar maƙoshinta. Ji ta yi jinin jikinta na kafewa yayin da wani ɗaci da ke ziyartar maƙoshinta. "Are you that desperate?" Ya faɗa yana takowa inda take tsaye bata juyo ba. "Idan ma ban manta ba, a kamfanin nan, a ofis ɗin nan, a rana irin ta yau, kika buɗe baki kika ce ban ishe ki kallo ba, bare ma abin da na mallaka. You don't care who I am and my personality. Ya aka kuma yanzu, abun mamaki, yau the proud peacock ce a gabana a matsayin sakatare na. You shall do. Ba sai kin kaskantar da kanki a wajen cin kuɗina ba. You have the right. Da kin tambaye ni ko nawa ne kike so zan baki ko dan darajar wannan tsararren auren namu. Amma it is a shame and extreme shame a ce ɗiyar Shamsu da Saudat herself ta yi stooping ɗin low wajen zama sakatare na. Ko ba haka ba? Na ce ko ba haka ba? Ya ƙara shi magana cikin raɗa yana kafe ta da wasu tsinannun kallo, kasancewar ya zagayo gabanta suna kallon juna. Wani siririn murmushi ta sake ta kalle shi, ta ga shi ma fuskar shi ɗauke take da murmushi na gefen baki wanda ya fi kama ma da na mugunta. "It is not that, Mr. AA," ta faɗa still murmushi dai a fuskarta. "Ba kaskantar da kai ba ne, it is calling business." Daga gira ɗaya ya yi still da yana kallonta, murmushi kuma bai bar fuskar shi ba. "A tunanina a matsayinka na ɗan kasuwa ya kamata ka san the full meaning of business. Wannan ba kaskantar da kai ba ne, business ne, halak ɗina ne, my sweet. Me kake tunani? A matsayina na 'yar kasuwa, ɗiyar 'yan kasuwa, babana shahararren ɗan kasuwa ne, mamana shahararriyar 'yar dila ce. Duk abin da na san zai kawo min samu muddin ma halak ne zan yi shi. I'm a real hustler. I am a real hustler." Ta kewaya shi ita ma, "I hustler day and night. So far it is halak. Depending akan wani, ba na jiran abun wani ba ne, ba na kwaɗayin abun wani ba ne, saboda bai dame ni ba. Ina cin gumina ne, haƙƙina. Same goes with this. Aiki zan yi kuma a biya ni. I don't care," ta faɗa tana ɗaga kafaɗu alamar ba ruwanta. Batun aure kuma kai ne kake ma tunawa da shi har ma kake ganin zan ci darajar shi. As far as I am Ni ba matar kowa ba ce. Kar ka ma manta, it is all contract, signing contract. So I am here for business ne kawai. Ban san ka ba, baka san ni ba. Babu wani alaƙa tsakaninmu sai na boss da employee ɗin shi. Bayan wannan kuma babu wani dangantakar. Ko ba haka ba ne? Na ce ko ba haka ba ne? Ita ma ta ƙarashe maganar cikin raɗa da isa da gadara. Murmushi da bai yi niyyar yi ba ne ya suɓuce masa, ya ɗan kawar da kai yana yi. Lallai wannan yarinya, her courage, her pride da confidence ɗinta ya yi yawa ma sosai wallahi. Da wata ce ɗauga kai kawai za ta yi ta kalle shi, ba za ta iya ba. Da wata ce da yanzu nan tana nan tana ji kamar mata nitse don kunya, amma ban da ita, banda shugabar 'yan girman kai ɗin duk duniya ya naɗa ta. This is an opportunity. Da martabar shi. Damar shi ce na koya mata hankali, na koya mata yadda ake girmama na gaba kawai. Nice one, Mrs. Saudat. Business ne ya kawo ki ko? Right. Babu wani dangantaka tsakaninmu ba? Sai na boss da na mai aikin shi ko? Good, and so be it. Let the business start. Sai kuma ya matso dab da ita har ma suna shakar numfashin juna. Idanuwan shi cikin nata. But you are sure you can't cope with a boss like me? Duk yadda take ji na yanayin kasuwancinsu da kusancinsu, ta danne ta ce, "Is this challenge?" Cikin raɗa ya ce, "Yes." Murmushi ta ƙagaro wanda ma bai kai zuciya ba ta ce, "Challenge accepted." Ita ma cikin raɗar. Murmushin gefen baki yana kallon ta, ita ma samun kanta ta yi da ɗan rausayar da kanta gefe, ɗauke da irin nashi murmushin. Ja da baya ya ɗan yi still da idanunsu cikin na juna, sannan ya juya ya nufi desk ɗin shi. Wasu takardu dogaye ya kwaso ba tare da ya san adadin su ba, ya dawo gaban ta ya ɗora su saman tebul ɗin kusa da ita. Bata ce komai ba sai kallon takardun da ta yi, sannan ta maida kallon ta kan shi alaman ƙarin bayani. Ki copy ɗin su, ki printing, sannan kowanne guda ɗaya a yi photocopy ɗin shi waje 10. Good luck. Ya ƙara shi zancen yana koma mazauninsa ya zauna yana balancing yana binta da wani irin kallo. With pleasure. Ta faɗa da murmushi sannan ta tattara takardun ta fice. Binta yayi da kallo har ta fita, wani irin haushi yake ji a zuciyar shi, wai me yarinyar nan ma ke takama da shi ne? Me ta ɗauki kanta ne? So yayi mata wankin babban burgoyo, amma daga ƙarshe shi ta cusa ma haushin. Kutumelesi ƙofa yayi yana jinjina kai, zan koya miki hankali ne yarinya. Ita kau tana shiga ofis ɗin ta ajiye takardun saman desk ɗin ta shiga toilet da ke cikin ofis ɗin. A hankali ta ƙarasa gaban sink ɗin toilet ɗin. Ta buɗe famfon wajen ta tari ruwa a tafin hannayenta, ruwan na zuba cikinta tana kallo. Biji-biji ta fara ganin sanadiyar hawayen da suka tarar mata a cikin idanuwa, ta fara ganin dishi-dishi. Tana kulle ido ta buɗe kawai ya ɗis. Barin su tai suka gangaro ba tare da ta yi yunƙurin ma tsaida su ba yayin da suka fara zuba. Tun tana hawaye ta fara sheshsheka a hankali, za ta fi ɗan jin sauƙi na cikin zuciyarta kamar ana rura mata wuta da take ji. Ga wata uwar wutar ƙin Asharaf da ke ruruwa a cikin zuciyarta, ga takaicin abin da daji ya yi mata ɗazu. Abun ya haɗu ya mata 10 da 20. Sai da ta ci kukanta ta ƙoshi sannan ta wanke fuskarta da ruwan famfo, ta tsane fuskarta da hand towel. Ɗagowa ta yi ta kalli kanta cikin mirror da take jikin sink ɗin, ta ga idanuwanta da ma fuskarta sun yi jajir. Murmushin takaici ta yi sannan ta ɗaura alwala ta fito. Da yake ta zo da spare hijab a jakarta dama, veil ɗinta ta warware ta samu kusurwa ta shimfiɗa. Da yake Allah ya mata baiwar gane gabas duk inda ta tsinci kanta. Don haka shimfiɗawa kawai ta zura hijabi ta gabatar da sallan zuhr. Ta yi addu'o'inta sannan ta miƙe ta cire hijab ɗinta ta yafa veil ɗinta ta ƙaraso gaban desk ɗin. Takardun da ya bata ta ɗauka ta fara dubawa, gabanta ne ya faɗi ganin uban aikin da ya saka ta. Takardun ƙwara 15 dogaye, kowanne a rubuce shi gaba da baya. Ta san in ta yi gudun tsiya wajen typing biyu, ta san idan ta yi gudun tsiya ta yi copying ɗin guda biyu cikin awa ɗaya kafin a kai ga ma printing a kuma photocopy. Ji ta yi wasu sabbin hawaye na zuwa mata. Saurin maida su tai tana girgiza kai. No Saudat, ba yanzu ba. You are strong. Be strong, please. Jan kujerar gaban desk ɗin ta yi, ta zauna ta yi zari fefa ɗaya ta fara aikinta. Aiki take tukuru ba tare da shiririta ba, babu abin da take sai ba abin da yake tada ta wurin sai sallah. Ta ma manta da wani abu wai shi abinci.
Ko da ma ta tuna bata ci ba, tana iya sama ma cikinta wani abu. Ƙarfe 6 saura ƙofar ofis ɗin Ashraf ta buɗe, ya fito hannun shi ɗaya riƙe da briefcase, ɗayan kuma saɓe da jacket ɗin suit ɗin shi. Ta ji fitowar shi kuma ta san shi ne, amma ko ɗago kanta bata yi ba, bare ma ta nuna ta san ma da wanzuwar shi. Shi ma ko gefenta bai kalla ba, ya wuce private elevator ɗin shi da shi kaɗai ke iya danna floor ɗin. Ƙarshe ƙofar ta buɗe ya shige. Sai 7 Sauda ta fito daga kamfani ɗin, shi ma ba wani ta ba ta dai gama aikin ba. Ta dai copy ɗin duka typing printing ɗinsu duka ta yi. Photocopy kawai ya rage, wanda ta aje da niyyar shine abu na farko da za ta yi gobe idan Allah ya kai mu. A gaje ta shiga motarta ta rufe ta shiga ta fice ta bar kamfani ɗin. Sai da ta tsaya restaurant ta yi take away, ta je pharmacy ta siya maganin ciwon kai, sannan ta nufi gida. A gaje ta karasa gida, sallar magariba da isha'i ta yi, ta ɗan ci abinci, sannan ta sha magani, ta bi lafiyar gado ta kwanta. Kasancewar a gaje take, bata wani daɗe a kwance ba, bacci ɓarawo ya ɗauke ta, kun san yanayin bacci. Washe gari tunda ta yi sallar asuba bata koma bacci ba, laptop ɗinta ta je ta ɗan yi ‘yan dube-dube da gyare-gyare akan abin da ya shafi bakery ɗinta da ice cream joint. Ciwon jikinta ya rage sosai, sai dai har yanzu ma yatsunta na zogi saboda typing da ta yi. Karfe 7:30 ta rufe laptop ɗinta, ta tashi ta jona ruwa a electric kettle, sannan ta shiga wanka. Bata jima ba sosai ta fito, ta shirya cikin atamfa riga da siket, ta ɗaura bakar after dress ɗinta, ta yane kanta da gele na after dress ɗin. Yau ma ba wani kwalliya ta yi ba, ta dai ɗan busa nama kanta powder ne da kajal, ta taje lashes ɗinta, idanuwanta da mascara. Haɗa takardunta ta yi, ta tattara duk abin da za ta fita da shi, ta haɗa shayi ta yi, ta zauna ta fara sha, sannan ta feshe jikinta da turare, ta saka takalmi, ta ɗau jakarta ta fice. Direct parking space ta nufa, nan ta ga duka motocin. Alaman kenan bai fita ba. Shigewa motar ta ta buɗe, sannan ta fice daga gidan. Karfe 8:25 ta EM ta isa kamfani ɗin. Parking ta a space ɗin, sannan ta fito cikin unique shigarta, ta wuce cikin kamfani ɗin cikin takunta mai cike da natsuwa. A gyare ta tar da ofis ɗin, sai tashin kamshi yake, da alama ba jima da gyara shi ba. Babu ɓata lokaci ta janye ta jawo aikin da bata ida ba jiya ta hauyi. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama, sannan ta da ta zauna gaban system ɗin ta buɗe. Sai ƙarfe 10 Asharaf ya iya isowa kamfani ɗin. Ta gaban ofis ɗinta ya zo ya wuce, amma ko ɗaga kai ta kalle shi bata yi ba, hasali ma nuna ta yi ma bata ma lura da shi ba, ballantana ma ta san da wanzuwansa. Sai ta gama abin da take tsaf, sannan ta kwashi dukkanin takardun ta fito, daidai shi ma Sadiq ɗin ya fito daga ofis ɗin shi. Ganin tana niyyar yin fuska ta wuce ya sa shi saurin cewa, "Good morning, ma." Tsayawa ta yi ba tare da ta juyo ba, ta san ita ya kamata ma ta gaida shi saboda ya fi ta matsayi a kamfani ɗin, amma ba ta jin ma tana iya gaida shi. A halin yanzu ta tsani duk wanda ma ke da alaƙa ma da AA idan ma aka cire Ummi da Baby. "Hi," kawai ta ce za ta wuce. "Yau za a yi meeting ɗin ko?" Ya ƙara faɗa. Ba tare da ta tsaya daga tafiyar da take ba ta ce, "Na sani." Ta yi knocking. Yau sau ɗaya ta buɗe ƙofar ta shiga ta bar shi a nan. Jin an buɗe ƙofar an shiga ya sa shi ɗago kai yana kallon ta. Ƙarasowa ta yi gaban shi ba tare da ta bari ma sun haɗa idanuwa ba, ta ajiye takardun kan desk ɗin. "Good morning," ta faɗa ciki cikin. Bai amsa ba kuma bai bar kallon ta ba. "Ga papers ɗin nan, kuma yau muna da meeting biyu. Ɗaya ƙarfe 12, ɗayan kuma bayan asar." Bai ce mata komai ba sai jawo takardun da ta ajiye ya fara dubawa. Ya yi mamaki sosai na ganin ta ma gama aikin duka kamar yanzu. Shi bai ma yi tunanin ma za ta gama shi yau ba, a tunanin shi sai kuma batun gobe. Bai bari ma mamakin ya bayyana fuskar shi ba, ya ci gaba da dubawa ko zai ga mistake ko ɗaya ne, amma komai daidai yake kuma cikin tsari. "Ok, amshi," ya faɗa yana miƙa mata takardu. Babu musu ta amsa. "Ki ci kwaikwaye su duka." Dum, gabanta ya faɗi. Ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi. Ɗaga mata gira ɗaya ya ce, "Yes. Squeeze it." Wani abu ta haɗiye a makoshinta da ƙyar, sannan ta ajiye su kan tebul ɗin, ta fara ɗauka ɗaya bayan ɗaya tana cikuikuyawa tana ajiyewa gefe ɗaya. Ta san yayi haka ne don ya ɓata mata rai. Ya ganta cikin baƙin ciki sai dai ba za ta bashi abin da yake so ba, don haka ko a fuska ma bata nuna ta damu ba. Fuskar nan nata daidai yadda take, babu yabo babu fallasa, amma har cikin cikin zuciyarta tana jin baƙin ciki. Haka ta yi ta cikuikuye takardun ɗaya bayan ɗaya, tana cikuikuyewa tana sawa akan desk. Daga ta ajiye a wurin ya ce ta saka a basket. Ba mu musu ta kwashe su duka ta zuba su a cikin dustbin empty kwandon shara da ke daga can gefe wato. "Good, ga wannan ki karanta," ya faɗa yana miƙa mata wata paper. Amsa ta tana dubawa. Ba a ciki zaki karanta ba, a bayyane.
Daidaita muryarta ta yi sannan ta fara karanta kamar haka. Ɗaya, wato namba 1, lokacin zuwa ofis ƙarfe 8. 2, haɗa kofi ƙarfe 8:55. Na uku, gabatar da aiki da aka kwana da su ƙarfe 9:10. Na huɗu, girmama na gaba da kai ta hanyar kiran shi sir ko ma'am. Na biyar, kar a shiga ofis har sai an ba da izini, duk jimawarka kana knocking. Na shida, another copy ƙarfe 3. Na bakwai, closing time ƙarfe 6:30. Ɗago kai ta yi daga takardar bayan ta gama karantawa. A hankali ya buɗe bakin shi kamar baya so ya wani balancing a kujera, yana ɗan jujjuyawa ya ce, "Naki ne, fatan zaki kiyaye." "Okay," ta faɗa taƙaice. "Okay what?" ya faɗa yana tsare ta da idanuwa. Banza ta yi da shi don dai bata jin ma tana iya kiran shi da wani sir ɗin da yake so. Kai, ina? Bai kai ba. Magana nake. Nan ma tsit. Ko gefen shi bata kalla ba, ballantana ma ya ji ta ambaci sir. Murmushi mai ɗan sauti ya saki sannan ya jawo wasu takardu cikin ƴan waɗanda ya bata jiya, ya ɗiba da yawa su ma ba tare da ya san adadin su ba, ya tura a gaban ta ya ce, "Same thing da kika yi jiya." Ya koma ya jingina da kujera yana kallon ta. Babu musu ta kwasa har ya gyara zaman su. Bata damu ba sannan ta juya ta bar wurin. Binta da kallo ya har ta fice sannan ya juya ya yi ƙofa yana jinjina kai. Koma ta yi ofis ɗin ta ɗora takardun a saman desk ɗin, ta zauna kan kujera ta kifa kai a kan desk ɗin tana sauraron yadda zuciyarta ke bugawa kamar ma za ta faɗo. Ga wani suya na musamman ma da take ji a ranta. So take ta yi kuka ko za ta ji sauƙi, amma kwata-kwata ma kukan ya ƙi zuwa. Ambaton sunan Allah ta fara yi tana ɗan jujjuya kanta saman desk ɗin. Ta jima a hakan sannan ta fara jin sauƙi a cikin zuciyarta. Tashi ta yi ta jawo papers ɗin su ma ta hau copy ɗinsu. Ƙarfe 11:55 ta dakatar da aikin da take, ta miƙe ta nufi ofis ɗin AA don a 12 dot za a yi meeting ɗin. Ƙwanƙwasawa ta yi ta ji shiru, ta sake nan ma shiru, ta sake nan ma tsit, ta kuma ƙarawa nan ma shiru. Murmushin takaici ta saki, wato don dai ya wulaƙanta ta, ya sa ya kafa dokar ko idan ma babu izini ba hali ka shiga ko. Koma ta yi ofis ɗinta ta share shi, ya yi cancelling ɗin meeting ɗin for all day. Komawa ta yi ofis ɗin ta share shi, a yi cancelling ɗin meeting ɗin for all she care. Tashin hankali. A to duka duka ku yi haƙuri, a nan gurin za mu dakata. Kamar yadda ita marubuciyar ta ce, ni ma haka nake faɗa. Wani wurin da ita za a yi haƙuri, wani wurin kuma da ni za a yi haƙuri. Amma da ni za ku fi haƙuri kasancewar kun ga dai gashi ita ma ta ce akwai not edited. To kun gani duk haka za mu haƙuri da error typing. Shi yasa wani lokacin za ku ga muna koma baya. To in ni ban fahimta ba, na san kuma ba za ku fahimta ba. Abin da na yi ba daidai ba, wanda suka gane sun gane, wanda ko ba su gane ba sai su yi haƙuri ko. Kasancewar labarin haka ya zo sai ku yi haƙuri dukanmu. Ku yi haƙuri da mai karatu kamar yadda nake kawo muku tunda kuna so. Amma yanzu zan yi ƙoƙari na ƙara gudu kaɗan don na ga kaman slow ɗin ne yake kawo ma kurakuran sosai. Sai ku ji kawai yadda ya zo ko ku yi haƙuri don Allah. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Wannan labarin dai akwai rikici. Kai, wannan shine izzar so ai. Ka tashin hankali lalle ana bugata.